Wai shin jin surutai a kunne ba ɗabi'a ba ce ba ta mahaukata? Yanda Ahmad yake maƙale a inda yake a tsaye, yana ta jin maganganu ne a cikin kunnensa, suna faɗan maganganu wanda shi a iya tunaninsa ba su kama da hankali ba. To amma ba ma abin da maganganun suke faɗa ba ne bai dame shi. Yaya za a yi ya cire ƙafarsa daga cikin yashin da ya riƙe masa ƙafa ya kuma ci gaba da tafiya, domin ta haka ne kaɗai zai ƙarasa inda zai tseratar da mahaifiyarsa daga hannun ƙabilar Ururu, ya kuma samar mata lafiyar cuta da wannan ƙabila suka sa mata. Saboda haka fa ba shi da wani zaɓi in ba ya ci gaba da tafiya ba. Ya ja ƙafarsa da ƙarfin tsiya, to amma irin yashin nan ne wanda kana ƙoƙarin cire ƙafarka shi kuma yana ƙara samun dama ya ƙara damƙe ƙafa. Haka suka dinga kikikaka da Ahmad. Amma a lokaci guda waɗannan maganganu da suke ta kewaya a cikin ƙwaƙwalwarsa suna ƙara janye masa hankali. Kwatsam sai ya ji maganganun sun fara koma irin ƙaran nan. Sai da ta sa ya fara tunani wai anya mako ba a haukace waye ba. To amma kuma hankalinsa bai bar kan mahaifiyar tasa da yake ƙoƙarin ya je ya ceta ba. Daga ƙarshe, saboda ƙoƙarin janye ƙafarsa da yake, har sai da ya ji ƙara ƙoƙon gwiwarsa ya amsa. Amma kuma ya samu nasarar janyo ƙafar tasa ya fito da ita. Amma fa yana fitowa da ita sai kuma ya ji takun sahu da ƙarfi ana tunkaro inda yake. Ya ɗaga kai sai ya hango sahu-sahu ne na mutane sanye da silki suke tunkaro shi, wanda kuma baya buƙata a gaya masa menene zai faru.